Saƙon mai marbin gudu zanna duniya ne. Shi Abdul Malik ɗan halaliya ne.
Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya da ka nuna mana wannan lokacin da muka samu wakilcin shugaba na gari, jajirtacce, mai riƙon amana, wanda ya san ya kamata, jagora mai matasa maza da mata, mai dattijawa maza da mata. Da wannan ne Alhaji Babangida Modi, ciyaman na Zannan Bungudu Forum, na miƙa saƙon taya murna ga mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu, wato Zannan Bungudu, kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, murnar shekara 2 a matsayin wakili na gari mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Maru da Bungudu a majalisar tarayya. Lalle kam al'ummar Maru da Bungudu sun ga wakilci ga wakili na gari jajirtacce wanda ya san ya kamata, wanda ya kula da haƙoƙin da suka rataya a kan shi, tun daga samar matasa maza da mata aikin yi, inganta tituna, samar da ruwan sha, kula da lafiya da taimakawa matasa maza da mata. Da wannan ne Alhaji Babangida Maudi a madadin Abdulmalik Zannan Bungudu ke miƙa saƙon godiya ga dukkanin ilahirin al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda suka yi da fifi wurin gudanar da addu'o'i da aka yi da bukukuwa da aka yi na cikar shi shekara 2 a matsayin jagora. Fatar Allah ya taya riko jagora na gari, ya nuna muna ka zama gwamnan jihar Zamfara. Wannan saƙon taya murna ne da godiya daga Alhaji Babangida Modi, ciyaman na Zannan Bungudu Leadership Forum.
Shi zanna na shayi kamar baka nake ne. Kullum a yi gyara banda kone-kone. Abdul Malik da ga Zubairu Jankada. Aya! Idan magauta na sun sallata sun gwada. Ai, ashe
Karfe 5 da minti 25 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye da Yaso Ballan ba, inda da bare za a fafata tsakanin Autan yan biyar da shi da Shagon Kosilaye. Wannan da ya dambe ne ko ta iya kasancewa buyback, tun da dai shi ne ya cire shi a inda ake gudun ya da kanin wani Muhammad Sani. Me zaka ci akan wannan wasa?
E to, don leka wannan dambe dambe ne wanda ake so a kallo, wanda za mu ce fansa ce ya ba za a ce fansa ce ya bashi, amma kuma ta takaici wannan dambe ₦100,000 ne, shi kuma ya cire shi a gasar mota, a dambin mota na lashe mota gwamnan jihar Sokoto, wanda kaga Autan Ebe ya taso ne, kuma shi Kosila ya farmake shi, kuma ya farmake shi ya hitar shi a wannan gasar, wanda yanzu wannan dambe ne wanda ake so a kalla kuma wanda zai kwashi yan kallo. Alƙalin tsakiya tuni ya riga ya haɗa wannan dambe.
To, alƙali da tsakiya busa wannan fafata tsakanin Autan yan biyar ya tada dogon kari, shi ne gaban mai kallo Bala Bitiri. Bala Bitiri Birnin Magaji, Shagon Kwasilaye ya tada gajeren kari hannun hagu mai kallo, kowanne su gajeren wando da wannan wasa. Musa na garin maganin babba sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baban Gida a saba bari Zamfara gida. Autan Ebiyat, Shagon Kwasilaye, Shagon Kwasilaye, Kudu Jamus. Dr. Masir Bardan Nasaru da ba mai kyau. Shagon Kwasilaye, Autan Ebiyat a tabbatar na farko wanda ake yi farmaki mai kyau. Autan Ebiyat, Autan Ebiyat, Shagon Kwasilaye, Shagon Kwasilaye, Autan Ebiyat ya masa farmakin kula inda sai da ya ƙara farmake shi a dukan kai da masu gida.
Wato biyu da nema kenan a nan wannan gidan. Kaga ya mishi dukan da sai da aka ɗauka, sai da zazzaɓi ya kama shi, sai ya sha da shi giyar hannu, sai da ya sha giya ta hannu ya kaga ta kama shi ya suma, sannan ya faɗi. Wanda kaga da wannan dambe ya kaya a wannan dambe ₦100,000 kenan ya farmake shi. To Alhaji Baban Gida a saba a bari ga gwaninka ya taka, kuma kaga gwaninka yadda yayi. Alhaji Nusa mai agogo da gilas maruka, na san wannan damben zai faranta musu ne saboda zaman su magoya baya ɓangaren arewa.
Bigi Sokoto.
Eh to, Bigi Sokoto a ba zai ji daɗi ba saboda an farmaki dan wasan shi Autan FBL.
Amma dai ai dan wasa ne wanda yake da ƙoƙari, kuma yana bawa yan wasa karkashi ganin cewa ko nasara ko kuma rashin nasara.
Wannan shi ne kisa na biyar da aka yi mishi a jere jama'a, idan baka mance ba. A dogon Messi ya buɗe hanya, a wato ɗan yalo Sikiro ya buge, sai kuma wato haka autan Balangara ya buge, sai Kosila ya buge shi, ya ƙara buge shi.
Fa ya fashe fa.
Eh to, baki ne ya fashe, amma dai ya ce ₦100,000 kuma ya sumar da Autan Balangara.
Shago shago da batirmi na farko tsakanin Bago Umar, shago shago ya shigo da ƙarfi. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, rataya mai kyau wanda alƙali na tsakiya Bago Umaru, shago shago.
Masa faɗa akan wannan mummunan hali wanda dan ba wasa ne, ba faɗa ba ne, inda Bago Umaru alƙali da tsakiya da su fafata, inda Bago Umaru ya shigo a busace, wanda ya buƙaci Junior Ramadan ne a wannan wasa. Sai Shago Shago wanda ke azaba ba da ba ne mai farmaki, gashi da shi da hannun hagu mai kallo gajeren wando ruwa ganye. Umaru a farmaki mai kyau, Bago Umaru, Bago Umaru, Bago Umaru, Shago Shago, Shago Shago, Bago Umaru, rataya mai kyau. Wanda wasa ne wanda Bago Umaru, Bago Umaru, Shago Shago, Shago Shago, Bago Umaru. Yau ke na ga Umaru yana yin kafa a wannan wasa da ake babata. Shago Shago, Bago Umaru, Shago Shago, Bago Umaru, Shago Shago, Shago Shago, Bago Umaru, kowanne Shago Shago, Bago Umaru, Shago Shago, Bago Umaru, Shago Shago. Gida ya anta da ihu inda kowanne ke ihu. Bago Umaru, Shago Shago, Bago Umaru ya sara, Shago Shago ya sara, Shago Shago, Shago Shago, Shago Shago, Shago Shago, Shago Shago. Bago Zayyanu. Kallon mu kai tsaye, Jamilu Jamace ke tare da ku kai tsaye na yaso badan ba. Wato wannan zaɓe ne za a yi na mutane da suka rage, inda kurama da suke da mutane guda uku, sannan sai kudawan ba suke da mutum biyu, haka arewatawa suke da mutum biyu a wannan wasa. Wannan Muhammad Sani, zaka ga mana karamar hukumar mulki na wannan yan wasa.
Eh to, a wannan yan wasa da suka rage, wato ƙananan hukumomi bakwai ne, sun haɗa da Raba wadda Shaban yake wakilta, sai Wamakko wadda Shagon Kosila yake wakilta, da Bodinga wadda Jino Ramadan yake wakilta, da Gwaran wadda Alasan Garko Bago yan sanda, da Gudu wadda Bago Mai Takwasara kenan yake wakilta, inda su ne da Garkuwan Kurma wanda yake wakilta ƙaramin hukumar mulkin Sabon Birni, da Isa wadda Dogon Sarka ne. A su bakwai kenan, wanda wannan an riga an watsa kenan huɗu daga cikin nan, wanda kudawa guda suna aka tusuwa arewa guda huɗu kenan, Alasan daga Gwaranyo da kuma Kosila daga Wamako da Shaban daga Raba, su ne a nan ƙasa wanda za a ɗauka daga cikin su. An riga an kira Wazirin Dan Moyo, shi zai ɗaukan ma Garkuwan Kurma, za a fara ɗaukowa a wannan wasa da za a yi.
Wannan kaga Garkuwan Kurma ya samu automatic ticket wanda dole na cikin wanda za su yi wannan wasa.
Eh, lalle kam, tuni da Wazirin Dan Moyi ya riga ya ɗauko mai, wanda shine za a san ko da wa zai karo.
Alasan Garkuwan Bahago.
Wato Garkuwan Kurma da Alasan.
Garkuwan Kurma dai sun haɗu da Alasan. Wato wannan dai wasa ne wanda kake ganin sa, wanda wannan wasa da ya cewa Alasan shi ne a gaba, wanda ya bi shi da kisa guda ɗaya wanda aka yi a gidan.
Eh, lalle kam, tsakanin Garkuwan Kurma da Alasan Garkuwan Bago yan sanda za a yi, wanda ka san shi Alasan, shi Garkuwan Kurma ya samu automatic qualifying na tsallakawa wannan matakin, ba bai buga wasa ba ya kai wannan matakin. Yanzu kuma an riga an zo ga zagayen da dole sai an buga tsakanin shi. To an kira Abdullahi Dan Gidan Dan Gulbi wanda zai ɗauko Bago Mai Dan Takwasara, kuma tuni ya riga ya ɗauko Bago Mai Takwasara wanda zai san ko da wa zai kara. Chino Ramadan, Bago Mai Takwasara.
Wasa ya ba mutane mamaki, kamar inda wato kamar gurama da suke ta wannan tsalle-tsalle da wannan ife-ife.
Eh, to lalle kam, Bagon Mai Takwasara da Jino Ramadan. Wato Jino Ramadan kaga shine ya farmake Bagon Zayanu a wannan wasan ya kawo wannan matakin. Shi kuma Bagon Mai Takwasara ya buge Usu ne ya kawo wannan matakin. To za a ɗauko ma ɗan dambe na gaba, wato Dogon Sarƙa, Dogon Sarƙa na Isa Local Government za a ɗauko ma, wanda cikin waɗanda suka rage nan na san Shagon Kosilaye ne ko Shaban, dole cikin su ne za a ɗauko ɗaya. Wato Kosilaye, Shaban ya wuce mataki na gaba, yana da automatic qualifying kenan, wanda shi ya wuce mataki na gaba, wanda ya shiga cikin mutane huɗu, wanda dole ko buge.
Samu 500,000 a wannan gasar.
Wato za ka sha mamaki, wato za mu ce ne Shaban ya zama ɗan damban da ya samu nasara sosai, ganin cewa ko da bai buga wannan wasa ba yana da kuɗi naira 500,000.
Eh, lalle wannan wasan ko da bai buga ba yana da naira 500,000. Kaga a ɓangaren ga shiga Kosila ga Jino Ramadan, wanda dukkanin su sune suka rage a wannan gehen, wanda kaga shi Shaban ya samu automatic qualifying, ya riga ya wuce mataki.
Yana training ne sosai.
Shagon Musa na Ali. Ta ga abin banza gidan ga wai hadda shata ya yi shago.
Kuma kai ba ana nan da
Shagon shata, shagon shata, shagon shata. A yi gama shi aiki. Ɗan dambe ɗan aji 13. Gama akwai aji 13 waɗanda ba su san da su aji 13. Ƙarshen boko aji shida na kai.
Wannan da ka ga ko yanzu mai barci na kuwa. Ko sai dai ka ce mai bauri.
Allah, wancan sada shi da jinin yayan tarasa.
Wani?
Wancan yaron.
Wani yaro? Wani yaro ciki?
A can sun ɗauko shi. Ba na son ɗauko guda ɗaya ne a can.
A ya gama shi aiki. Duka duka bari ka wani ba zai kawo. Yau da gobe kare ta boka kulli ba ba ya kamu. To. A yi tare, a yi baka amarya a kai ta wajen ɗaki. Ku ba mu kanka. A za ka da. Ban dawa ban da kani ne na ba da ne. Kowa za a mutu kai. Saba, yadda da kowa ma yana yi duk wanda kai. Shagon jirgi na da kana haka. Wani uba kai. Ta yau ka. Ya sai ba. Ya sai hauka. Shi ya sai hauka. An sai so mai. Ana sai so mai. To daura hannunka. An sai so ma. Daure daga nan ma in kana yawa. An sai so ma. To, dogon Umar ya ce na cika hannu ya sai ma shagon jirgi nan da. Ba ka san shi.
Gaba ɗaya hankalin mutane ya yi wa kansu. Ɗan kwadaran Autan Mamman. Rodi Shago Gargada, alƙali da sake ya ce a ji a sha ruwa nan. Tabbatar bai ko tsakanin kaddaran Ramadan ya masa farmakin kafa inda ya ji ta kuma ya dafe wajen. Ya sake aunawa a karo na biyu kaddaran Ramadan. Kaddaran Ramadan ya sake. Kaddaran Ramadan. Wata irin tsanar sarwan dambe. Kai jama'a, kai jama'a, ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Wato nema yake dafe shi, ya bi shi da gudu, shiga da shada da kafa a wannan wasa da yake babata tsakanin Shagon Ramadan, Kaddara Ramadan, Kaddara Ramadan, Kaddara. Ɗan Kwadaro.
Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Jamilu Jami'a ke tare ku kai tsaye dan ta fafata tsakanin Dogon Maman na Sanyin na kafa mai kyau, Dogon Maman Ali da tsakiya busa dan ba fafata tsakanin Autan Kudawa, Kudu Jamus, Dani, Dani na alƙali da tsakiya busa da ba fafata tsakanin Dani, Dani na Mai Takwasara, hannun hagu mai kallo, gajeren wando baki, Autan Kudawa hannun dama mai kallo. Wato wannan dai wasa ne wanda haɗuwa ta farko a nan jihar Sokoto tsakanin Dani na Mai Takwasara, Autan Kudawa, kowanne su dafa mai kyau. Bala Bitiri shugaban samari.
Duk kusa inda
Dafa.
Duk gurma da na kawo matsalar ga. Wallahi.
Autan Kudawa, Autan Kudawa, dafa mai kyau, ya samu wani dama. Autan Kudawa, ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Autan Kudawa a wasa, Dani na Mai Takwasara, Autan Kudawa, Dani, Autan Kudawa, Dani Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir. Dani, Dani, Autan Kudawa ya rasa wannan dama. Dani, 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 Autan Kudawa ya karya tsaron Dani, amma wannan dama ta sake kubcewa. Autan Kudawa, Dani, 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 Autan Kudawa, Dani a wannan wasa, Dani, Autan Kudawa ya sake rasa wannan dama a karo na biyu wanda alkali da tsakiya Aminu ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Alkali da tsakiya da su fafata dan batun tsakanin Dani na Mai Takwasara daga ɓangaren Gurama da gajeren wando baki.
Ka kashe waya, ka zo mai ka rufe arewa.
Dani.
Taimaki wannan ba Allah aure zai yi. Kun sai da auren mu yake. Don haka ni ne chief launcher. Ni zan zama chief launcher gobe. Ka yi tsaye nan. To, bayan an ƙare wannan damɗin.
Dani ya yi dafa ta Kudawa, ya dafa ko nasa na laliba.
Ka zo ɗan moyi ka ɗauko magarkuwan kurma. Kai ɗan moyi, kai za ka ɗaukowa. Kai za ka ɗauko.
Dafa mai kyau ta Kudawa.
Ni nake kai.
Autan Kudawa ya sake rasa wannan dama a karo na biya wannan wasa da ake fafata tsakanin Dani na Mai Takwasara, Autan Kudawa, Autan Kudawa, Dani, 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 Autan Kudawa, Autan Kudawa, Dani, Dani, Autan Kudawa, Dani, Autan Kudawa, Dani, Dani, ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Dani, Autan Kudawa, Dani, Autan Kudawa.
Wannan damben in dai ba ta kisa ba, sai ku zagaya ga masoyanku su ɗan muku na koko. A'a, zan ji haka to.
Dani ya keta, ya keta tsaro. Dani.
A daina riƙo. A daina riƙo.
Autan Kudawa rataya ta yawa wannan wasa.
Yawwa. A wasu haka har gobe kuma ai ko gobe ma.
Wai ɗan sarki abin da na sai na ake. Wai mota na hannu da ya kan wuta. Ba da ɗauke alo. Wai abin da alaƙa da ya ce, wai shi ba ya ɗaura mashin. Wai motar nan na hannu da ya kan na garaba ba ya shawo kuɗi, na garaba ba ya shawo mashin. Yau mota, wasu ce ai mota. Ɗan sarki.
Wannan za a faɗa masa zuba.
Kuma ya kai ba, ana nan da ɗauke ba da shi. Ya kai ba, ya kai ba, ya kai ba. Shagon Shata, Shagon Shata, Shagon Shata. A yi a gama shi aiki. Ɗan dambe 'yan aji 13, don akwai 'yan aji 13 waɗanda ba su san dambe su 'yan aji 13, ƙarshen boko aji shida na kai.
Ɗaya yalon ga ɗaya iska na.
Yana training ne sosai.
Shata.
Wannan da cikin zaki.
Ka ga ko yanzu mai barci na kuwa.
Ko sai dai ka ce mai bauri. Allah, wancan sada shi na jinin yayan Tarasa.
Wani?
Wancan yaron.
Wani yaro? Wani yaro ciki?
A can sun ɗauko shi. Ba na son ɗauko guda ɗaya ne a can.
A ya gama shi aiki. Duka duka ba kila ba wani ba zai kawo. Yau da gobe kare ta boka kulli ba ba ya kamu. To. A yi tare, a yi baka amarya a kai ta wajen ɗaki. Ku ba mu kanka. A za ka ta. Ban dawa ban da kani ne na ba da ne. Kowa za a mutu kai. Saba ya ce da kowa ma yana yi duk wanda kai. Shagon jirgi na da kana haka. Wani uba kai. Ka yi hauka. Ya fi ba. Ya sai hauka. Shi ya sai hauka. An sai so mai. Ana sai so mai. To daura hannunka. An sai so ma. Daure daga nan ma in kana yawa. An sai so ma. To, dogon Umar ya ce ka cika hannu ya sai ma shagon jirgi nan da.
Shagon ga na ce mashi gudu ya.